Salamu alaikum ‘yan uwa ‘yan Nijar. Saƙona zuwa gare ku ‘yan uwana ‘yan Nijar. Kun san da sanin mun ci amanar Bazoum. ‘Yan Nijar mun ci amanar Bazoum. Kuma Allah ba zai bar mu ba. A tunanin Bazoum yana da goyon bayan talakan Nijar 100%. Saboda duk inda ya zo taro sama da miliyoyin mutane na ka cika. Sama da miliyoyin mutane ne ka cika duk inda Bazoum ya takawa ya zo za ga an tarbe shi hannu biyu. Bazoum bai tsoro. Allah sarki Bazoum bawan Allah. Ba a mulkin ka ba ne aka kashe mutane a Inatin sama da 180. Ba a mulkin ka ba ne an kashe sojoji a Bani Bango. Allah sarki Bazoum adalin shugaban ƙasa. 'Yan Nijar mun ci amanar Bazoum. Ko ku so ko kar ku so. Mun ci amanar Bazoum kuma gashi muna gani za a zo a gurfanar da shi gaban kotu akan ƙarya. Wanda deja mun san ƙarya ne. Sun yi kudan san kansu saboda tsarin su ba ɗaya ba. Bazoum ba azzalimi ba ne. Bazoum bai cin kuɗin mutum. Bazoum bai sata kuɗin ƙasa ya ci kuɗin talakawa. Mun ga ɓarayi ga sunan. Mun ga ɓarayi ga sunan wanda ya ci a kama a ƙarƙabe irin su Isufu Katambe. Irin su Isufu Katambe, irin su Kalla Hankaro suna cikin Nijar kuma an ƙyale su. Allah sarki Bazoum. Shin Tani ka zo ka kauda Bazoum ne saboda ku ci gaba da cin karen ku ba baka a Nijar ko menene? Shin Tani menene yasa a mulkin Muhammadu Isu waɗanda suka yi zalunci suka kwashi kuɗin ƙasa suka yi almundana da kuɗin talakawa da dukiyar talakawa baka fito ka yi komai akai ba? Saboda ana ci da kai ana damawa da kai baka fito ka ce komai akai ba. Sai yanzu da kaga lokacin cinka ya ƙare ana ƙoƙarin a kauda ka, ka fito ma mutane ta wannan sigar. 'Yan Nijar mun ci amanar Bazoum. Zan faɗa muku milfuwa ko ku so ko kar ku so, ba haka ya kamata mu Bazoum ba. A tunanin Bazoum yana da goyon bayan mu 100%. Da ba na ƙaunar Bazoum, na rantsi da Allah da ƴan mini zai niki. Ban taɓa san Bazoum ba. An dai miliyan da an kai bote ma ni ban zaɓi Bazoum ba. Lumana ni zaɓa. Ƴan mini zai ni zaɓa kai. Amma billahi lazi la ilaha illallah Bazoum wanda yan nan bisa mulki dinka canji ya zo Nijar, nace Allah ya kama mana shugaban ƙasar da za mu ta roƙon Allah, mun daɗe muna roƙon Allah ya kama mana shugaban ƙasa, yanzu ya kama mana adali. Bazoum ikon Allah. Shin sojoji su Tani ba ku ba ne kuka ce ba ku ƙaunar kayan Faransa? An ka zo kowa ya gani Bazoum ya nuna ma duniya cewa ya zo Turkiya sai muku makamai nan a Turki. Bazoum makamai irin wannan kuso shi ya siya muku fa. Shi ya siya muku ya kai muku ba dan ko dan ku yaƙi yan ta'adda. Ko ku ci amanar Nijar ba sai Bazoum da yawan na aikin. Shin yau Tani ka yi wanga aiki ne dan ka zo ka koma ku koma cin karen ku ba baka a Nijar ko menene? Shin Tani saboda Bazoum ya tsaye da ya kama ku ƙungiya ta HALCIA, ya kama ƙungiya ta HALCIA ya kafa muku cikin Nijar mai binciken koli duk abin da an kasata cikin Nijar, kowa duk wani ɗan Nijar ya san ƙungiyar HALCIA ba ta barin ta kwan duk zaluncin da an kai. Saboda ya kamo ƙarshen wannan abu ne kuke ƙoƙarin ku cutar da shi, ku hallaka shi. Ana muku ƙarya da za a kori Faransa, ƙarya ne. Ana muku ƙarya da za a kori Turawan Faransa, ƙarya ne. Babu wanda ya isa kora muku Turawan Faransa a Nijar. Zalunci ne, ƙarya ne, sun ƙirƙiri kayan su ne, sun yi amfani da hakan ne don sun ga muna son a kore su. Yau ya kudeta ba tun yin rahawa ya ce zai kori Faransa, har yanzu suna ciki. Yau 'yan Nijar ina hankalin mu yake? 'Yan Nijar ina hankalin mu yake? Eh, 'yan Nijar ina hankalin mu yake? 'Yan Nijar ina hankalin mu yake? Eh, ba mulkin Bazoum ba ne an kashe sojoji 180 a Inates, ba mulkin Bazoum ba ne an kashe sojoji a Bani Bangu. Hasali ma mulkin Bazoum wallahi tsaro ya kama wannan yankunan yawanci a Nijar ba a tashin hankali. Mun gani a mulkin Bazoum gulgiyar ya dira cikin Yamai, mun gani bankuna na duniya suke ƙoƙarin su ƙirƙira kamfanoni a Nijar, a saman mu Nijar da wutar lantarki, a saman mu Nijar da wasu abubuwa na ci gaba. Shikenan wannan abin din ya rushe saboda Tani kaɗai. Kuma yau dan jahilci yau mu fito wai mu muke goyon bayan sojoji saboda jahilci. Yau Tani kai da kai wanga aiki ba mu zarge ka ba akan ka cuci ƙasa, sai bawan Allah da ba a same shi da kotaro ba. Ko nan shekaran jiya aka yi bincikewa aka ga wani minista ma ɗan kasuwa ma ya fi Bazoum kuɗi ba, ɗan kasuwa Huɗu Yunusa ya fi Bazoum Muhammad kuɗi ba. Minista ko na ƙwallo, ministan balowa.
Hiya da ɗan ta'adda 80 ne hukumomi sun ka babbake a jamhuriyar Nijar bayan wani mummunan hari da suka kai a wani gari da aka ce Matesa a nan cikin jihar Tera.
Wannan harin dai wanda ya karmaji har ya kai mu da rasa sojawa 21. Baya da haka nan kuma akwai mutum tara waɗanda sun ka jikita, aka kai su babban asibiti ta Gote. To daga nan ne hukumomi na jamhuriyar Nijar suka tadda jirage masu halbin agulu waɗanda suka cimma waɗannan ƴan ta'adda, suka yi musu ruwan wuta, inda dai hiya da ɗan ta'adda 80 ne waɗanda an ka babbake cikin wannan harin da sojawan Nijar suka kai musu. Akan ganin dai wannan sabon mataki da hukumomi sun ka taka a Nijar zai kawo wa kwanciyar hankali kuma da ƙarshen ta'addanci a duka cikin ƙasar ta Nijar. Saboda yanzu lokaci duka Intervention Rapide suna zamane suna jira, babu ta inda 'yan ta'adda za su fitowa su samu wata macirata. To har yanzu dai muna fatar Allah Ubangiji waɗanda suka riga mu gidansu na gaskiya Allah ya sa sun huta, waɗanda suka ji mu a asibiti kuma Allah Ubangiji ya ba su lahiya. Sojawanmu na Nijar, Allah Ubangiji ya ƙara kare ku, ya aza ku bisa kai da duka maƙiya waɗanda ba su neman su gane ku ba. Muna kuma miƙa godiya da gaisuwa zuwa da hukumomi na jamhuriyar Nijar waɗanda lokaci duka sukan tsayin daka ta su kawo mana kwanciyar hankali a cikin ƙasar mu ta Nijar.